Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel tamu mai suna Nagande Online TV. A wannan bidiyon namu za mu kawo muku wani application ne wanda zai rage ma wayar ku cin data. Shi application ɗin yana rage ma wayar ku cin data ta hanyoyi da dama. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta fara, ku danna mu subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da za mu ɗora. Kamar yadda muka faɗa muku da farin, za mu kawo muku wani application ne wanda zai rage ma wayar ku cin data. Shi application ɗin nan ba ma data ba, har da in ba ka son mutum ya gane ka kana online, shi na iya kullewa mutum ya bar ganin ka kana online, ko kana cikin browser, ko kana cikin WhatsApp ne, ko kana cikin abu wanda kake yin chatting da shi. Zai kulle maka mutum ya bar ganin ka online. Yanzu ku je cikin inda application ɗinku suke, za nuna muku wannan application ɗin. Kun ga ga application ɗin nan, ku dibe shi yadda kyawu. Amma kada ku manta, zan ajiye muku link a video description inda za ku danna ku je ku yi downloading ɗin ne sauƙaƙe. Bayan kun yi downloading kun installing, nan ne farkon inda za ku gane shi. Nan application ɗin da ke cikin wayar ku ne da dama. Za ku yi selecting na application ɗin da kuke so wanda ke ci muku data. Ko da kun taɓa application wani lokaci kun hita daga ciki ne, yana koma ta bayan notification ɗin ku ya rinƙa ci muku data ba ku sani ba. Gani ɗaya za ku yi muku alert data ta ƙare. Yanzu zan je in yi selecting application inda nake yawan shiga ko kuma nake ɗan shiga su don saboda in je in kashe musu notification, in je in kashe musu cimin data da suke yi sosai, su bar jamin notification. Yanzu kun ga na taɓa ma Facebook, gashi nan, sannan gashi nan ƙasa zan ƙara taɓa wani. Ko guda nawa kake so, ba uku ba, ba nawa ba, in gaba ɗaya suna ci maka data za ka iya danna su gaba ɗaya su je. To bayan ka gama taɓa su, za ka gani ƙasa, za ka ga inda an kasa on and off and on. Da ka taɓa shi ka riga da ka kunna. A nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci idan mun sake haɗuwa.